Assalamu alaikum malam, mahaifiyata ce ta yi shekaru 4 ba ta yin azumi. Shin yaya za mu yi wajen biya mata azumin? Duk shekarun baya za mu biya? To a cikin tambayar da na mai, tana nan a raye? Ya ce eh, tana nan da rai.
To in tana nan da rai ka ita za ta biya.
Na'am.
Saboda haka duk wanda ake bin azumi in yana da rai zai biya. Wala sumu ahadun an ahad, ba mai azumi aka aiwa wani, sai dai in bayi da rai ne wannan sai a biya masa, saboda akwai hadisin da yake cewa mata wa alaihi siyamu sama an huwa lihu, hadisin Abdullahi bin Umar.
Mubarak daga Bauchi. Hello?
Na'am.
Wanda ya mutu ana bin sa azumi, dan uwansa ya biya masa.
Na'am.
Amma yanzu ɗayan biyu ne, idan za ta iya biya wajibi ta biya da azumi, in kuma tsufa ya sa ba za ta iya biya ba sai a ciyar mata, don duk wanda ya tsufa ba zai iya biyan azumi ba, to ciyarwa ne zai yi.
Na'am. Na'am.
Wannan shine abin da ya kamata a yi.
Allah ya saka da alheri. Muna da
Amin.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.